أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To kaga wannan duk hakika ce, amma wannan ba za ta iya sa a ce kuma Annabi Adamu ya yi daidai ba akan abin da ya yi, saboda Allah shi kuma ya tsara ga yanda za a yi. Ko da ɗin shi bai, Annabi Adamu sai ya ci bishiyar nan, in dai ita ce za ta zama sanadin sai ya ci, ko ba ita bace shi kenan, ko bai ci ba sai an sako kuma. To da haka amma shari'a daban kenan, to kaga hakika daban. Abin da Allah yake nufi wanda ba wanda ya sani, wannan Allah shi yake nufi. Wannan kuma abin da ya ce a yi shi za a yi kawai, ba ruwanka da ya aka yi. An fahimta? To shine in ka baka yi ka zauna lafiya. Fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna habitu. Allah ya ce to ku sauka. Ihbitu lamiri ne na jam'i, ku sauka. A larabci akwai abin da larabci yake da shi wanda kusan kowane yare ma bai da irin wannan. Shi yasa Allah ya zaɓi ya saukar da Ƙur'aninsa da larabci, har yaren da zai iya wato fassaruwa da kowane irin abu, amma shi ba za a iya fassara shi ba. Shi zai iya fassara. Yanzu in ka ce, yanzu in mutum ɗaya ya zo sai in ce ya zo. Idan mutum biyu suka zo sai in ce yaya? Sun zo da Hausa. Da Turanci kuma ba, in mutum ɗaya ya zo sai a ce yaya? He came. He come. Mari da mutum da dai muzari ne ko ku zaɓa. In mutum biyu suka zo fa zai, mutum uku ba zai, ba bambanci kenan. Kaga da Turanci mutum biyu da mutum uku duk ɗaya ne, duk sun zo ne. Amma a larabci ba haka ba ne to. A larabci idan mutum ɗaya ya zo sai a ce ja'a. In mutum biyu sai a ce ja'a. In mutum uku ne sai a ce ja'u. Kaji ya bambanta. Larabci ya yi faɗinsa yana da yawa. To a nan Allah sai ya ce ƙul na habiɗu, jam'i ne kenan. Lallai abu ya wuce biyu. To kuma mun san Annabi Adamu da Hawwa'u su ne a cikin aljanna. To waye na uku da ya zama jam'i har aka yi musu jam'i? Kun gane inda na nufa ko? Yawwa. To a nan ne sai wasu malamai suka ce a nan Annabi Adamu da Hawwa'u su kaɗai ne, amma a cikin tsatsansu akwai mu. Mu ne muke sakowa. Ibi mu ne na a tsatsan Annabi Adamu. Kar ku manta Allah yana cewa wala qad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu Adam. Kaga ashe duk sai bayan da aka shirya mu tsaf, duk ƴaƴan Annabi Adam aka shirya su a tare da shi, khalaqnakum sawwarnakum, sannan muka ce qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Muna nan anan kenan. Dan haka ihbidu kaga da Annabi Adamu da Hawwa'u da mu duka jami'i ya shiga kuwa. Wasu suka ce a ba haka ba ne, ai da shedan din ne. Shedan da duk da an kore shi daga cikin mala'iku, amma yana iya yawo a sama cikin aljanna da ko'ina. To sanda wannan umarni zai zo sai aka ce ku sauka, da kai shedan, da kai Annabi Adamu da Hawwa'u da shedan ku sauka. Ba uku ba kenan kuwa? Ihbidu. Wasu kuma suka ce a da wata macijiya ce wanda ita ce ta shiga da shedan din. Shedan din baya cikin aljanna shi ma a sannan. Da haka lamirin na uku wata macijiya ce tana nan a ciki. Har ma suke cewa shi sa aka yi umarni da a ringa kashe maciji, saboda ita ce ta kama shedan ta shigar da shi ta bakinta.
To su mogal kenan ta yi. Daga wani kai daga jin wannan kasan ko me ba za ka samu wani hadisi ingantacce akai ba. To ta yi smogal ta shigar da shi, Allah bai gani ba? Ai shirme kenan wannan. An zai shiga kawai zai shiga ko ba macijiyar za a bashi izini ya shiga, in ko ba zai shiga ba, ko da macijiyar za a haɗa shi da shi macijiyar a kore su. Haka suke cewa wai haka abubuwan ake a jere. Ita macijiya an ce aka kashe ta dan ta shigar da shi aljanna, ita kuma tsaka saboda ta hura wuta ta Annabi Ibrahim da za a sa ta hura ku ta kama sanda suke hura. Shi kuma bera, shi kuma shi ma me yayi ne? Shi kuma akwai abin da yayi. Shi kuma hankaka, shi kuma yayi munafunci. To menene? To wannan haka. Amma dai akwai hadisi ingantacce akan ita tsaka a kashe ta saboda din lalle ta taimaka wajen hura huta Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Amma bera da hankaka, eh, an yi umarni a kashe su, amma ba wai dan wannan ba ne ba, bai inganta wai an faɗi dalili ba, amma hadisi ya zo ya ce a kashe su. To Allah ya ce qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka, in kun sauka shashin ku za su zama masu gaba da shashin ku. To shashi da shashi wani yake nufi? Ana nufin cewa in mun sako ƙasa, Annabi Adam ya sako ƙasa ya hayayyafa, za mu zama juna suna gaba da juna. I wannan yayi dan muna yi din, ana yi. Za ka ga cewa ‘yan uwan juna jini ɗaya ko ma uwa ɗaya uba ɗaya, amma wani ko ga maciji ba a yi, wani bai ƙaunar wani. Wani irin abu ne wannan? Za ka ga cewa ka kaɗaita Allah, na kaɗaita Allah, na yarda da manzan Allah, ka yarda da manzan Allah, kana sallah, ina sallah, duka mun yarda abin mu ɗaya, amma ba na son ka. To dan me? Ai duk wani laifi ya kamata ya wuce tunda mun haɗu a nan wurin. To kaga in wannan haka ne, wasu ka ce a ba'dukum li ba'din adu, da shedan ake da mu gaba ɗaya, shashi da shashi, wato da Annabi Adamu da Hawwa'u da mu da muke ciki kamar ɓangare ɗaya muke, shedan shi ma da ƴaƴansa ɓangare ɗaya, to za su zama masu ƙiyayya da juna. Kuma shedan din shi ma hakan ne din, shedan baya san mu, domin yayi kofe ya ce sai ya halakar da duk wani ɗan Annabi Adamu. Shi yasa ma ya fara daga sakko da Annabi Adamu daga aljanna ma, sababi ya zama sababi. Saboda me yasa? Waye zama sababin shi ma aka fitar da shi daga mala'iku? Shi shedan din ba Annabi Adamu ba ne? Shi kakan namu ba shi yasa aka kore shi daga cikin mala'iku, yana jin daɗin ibadarsa, ya zo ya girman kai ko saboda waye girman kan? Ai dan Annabi Adamu ya ce to ni ma sai na rama, shine dalili. Dan haka Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Shaytan kawai makiyinku ne tun daga kan kakanku Annabi Adamu, ku riƙe shi makiyin gaba ɗaya. To ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun, kuma in kun sauka a ƙasa mun tanadar muku wurin zama, inji Allah. Allah bai gayyato wato halitta ba, matan yayi halitta a bayan ƙasa sai da ya shirya ta da daidai yadda za su iya zama. To shi yasa ake son duk wanda zaka kira mutum wuri ka ce ina gayyata ka, to ka shirya wurin. Ya zama ya tabbata cewa zai iya zama a wurin, kayi inda zai zauna, ba haka kawai ka gayyato mutum ka rasa inda zaka sa shi ba. Allah da ya gayyato mu a rayuwa sai da ya shirya mana bayan ƙasa, ya shirya mana rayuwa da iska da za mu shaƙa, da ruwa da za mu sha, da abinci da za mu ci, komai. Sannan ya ce ku zo. Ya fitar da shi daga aljanna, ya zo da shi nan. Wai malamai suna gina wani fiqihu a nan cewa yanzu da za ka sa mutum a gidanka ɗan haya ne ko kuma wani dai makamancin haka, amma ku sharaɗi da shi, to ga sharuɗan zaman da za ka yi a nan gidan. In ya saɓa sharaɗi ɗaya, halal ne hukuma ta fidda shi, ka kai shi kotu a fidda shi in ya ce ba zai fita ba. Saboda ga abin da ya faru ga Annabi Adamu, an ce ya zauna a aljanna, ya ci ya sa ya komai, amma kai ya ci bishiya, ya ci bishiya kuma sai aka yaya. To shine sai suka gina fiƙiwa ana. To wa mata'un ilahi, da kuma za ku samu jin daɗi, abin da za ku ji daɗi da shi na kayayyakin ƙasa ɗin, amma ilahinin diqqatul ada'il qur'ani kenan. Allah ne yake magana, shi yasa wato har a naɗa duniya gaba ɗaya kaf, wallahi ba za mu gane wannan ba. Alƙur'ani ba za mu gane abin da muka gane, amma ba za mu iya gane shi gaba ɗaya ba, da hikimar da take ciki, da abubuwan da ɗimbin abin da yake ciki. Yanzu sai Allah ya ce wala kun fil ardi mustaqarrun, kuna da tabbata a bayan ƙasa da abin da za ku ji daɗi. To da Allah ya yi shiru a haka, in muka zo za mu mutu sai mu ce a Allah ai ka ce za mu tabbata a bayan ƙasa, za mu ji daɗi, baka faɗi yankewa ba. Sai ce ilahi nan Ku ta yi, amma ila zuwa hinu, ita hinu suna ne na lokaci ko gajere ko dogo dai sunansa kenan hinu kawai. Kaga yanzu kamar hinu ta Annabi Adamu lokacin mutuwarsa, hinu tamu lokacin mutuwarmu, shi kuma hinu ta shedan jin daɗinsa inda zai yanke lokacin da za ta tashi alƙiyama, sai za ta tashi alƙiyama ai. Ba ya ce anzirni ila yawmi yub'athuna ba? Allah to a saurara mun tunda ka kore ni daga cikin rahama, ka kore ni daga cikin, ka kore ni daga cikin duk abubuwa, to a saurara mun ka in mutu har zuwa ranar da za a tashi alƙiyama. Shedan ta shasha. Ya ɓoye wani abu ne a cikin wannan magana, to kuma wa zai ɓoye wa Allah? Har zuwa lokacin da za a tashi alƙiyama. Allah sai ya ce masa to innaka minal munzarin, an yarje maka za a saurara ma din. To da Allah bai ƙara wata magana ba, shedan sai ya ce to ai shi ma an ce har lokacin da za a tashi alƙiyama, to ba zai mutu ba kenan fa kenan. Shi ne hikimarsa. Shi mutuwa ba za ta zo kansa ya mutu ba, tunda an ce sai an tashi alƙiyama, to ya bayyana a tashin alƙiyama, kuma wace mutuwa za a yi a alƙiyama? Haka ya faɗa, ya ɓoye wannan a ciki. Sai Allah ya ce eh innaka minal munzarina, ka je an baka saurara, za a saurara maka, amma ila yawmin waqatin ma'lum, zuwa lokaci abin sanarwa shine mutuwarka. To haka to Qur'ani yana ba da abu yanda yake, shi yasa ba za ka iya challenging din Alqur'ani ba, sai dai in baka gane Qur'ani ba. To
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin. Allah ya ce sai Annabi Adamu talaka kalimatin, sai ya karɓi wasu kalmomi min rabbihi daga Ubangijinsa. A wata ƙira'a fatalaka Adama min rabbihi kalimatun, sai wasu kalmomi suka haɗu da Annabi Adamu kenan, kalmomin ne suka zo wa Annabi Adamu a wannan ƙira'a kenan. Fataba alai, wannan kalmomi da suka zo wa Annabi Adamu ya karɓe su, sai ko ya ambace su. Fataba alai, shi ko Allah sai ya karɓe shi. Innahu, domin Ubangiji shi sarki ne, at-tawwabu, sarki mai yawan karɓar tuban bayi, ar-rahimu, mai jin kansu. At-tawwabu shi ne mai sutura kenan. Allah mai suturta bayi ne. Ruf, in kaga Allah ya buɗe ka, to sai ka kai mutuƙa wurin buɗe kanka. Amma dan ɗan ƙaramin abu Allah suturta shi yake. Shi yasa ma aka ce shi mai laifi duk ran da kaga an tona an kama shi, ko ɓarawo ko wani abu ne ba, to ba su ɗaya ya fara yi ba. An fahimta? Haka Umar ya yi wannan ijtihadin. An kama wani yaro ya yi sata, sai Umar ya ce sai a je a yanke hannu. Tsohuwa ta zo wata ita ce sata sa kenan ta farko. Umar, ban taɓa jin ya yi sata ba, kaji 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 kaji, da Allah a ƙyale ce ba shine lokacin da ya fara ba. To a ina ya taɓa yi? Sai ce to shikenan, a kira shi. Aka kira shi, ce kai ka ƙaunaci Allah dan girman Allah, saka ta tafi ko kenan? Sai ce a ta bakwai kenan. Yace kin ai da ta farko ce Allah ba zai tona shi ba, shine madogarar Umar din. To ala ayi halin, wannan kalmomin da Allah ya ce Annabi Adamu ya karɓa daga wurinsa, wasu sun ayyana su cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To yayi su ne din, yayi kuma wasu su ne, Allah dai bai ayyana ba. To
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qulna habitu minha jami'a, Allah ya ce da ku sauka daga aljanna gaba ɗaya. To yanzu ba mun ji an ce ku sauka a baya ba, sai muka sake ji an sake cewa ku sauka dai. To duk sauka maimaitawa akai, ba maimai ba ne ba, waccan daban wannan daban. Wasu suka ce sauka ta farko ku sauka daga aljanna zuwa sama ta duniya, sauka ta biyu daga sama ta duniya zuwa ƙasa, kuma an musu masauki na ɗaya kafin ƙasa, an sun yi zango na ɗaya. Wannan shine. Wasu kuma suka faɗi wani abu daban ba. Ala ayi halin dai, ko wannan ko kuma a'a an sake dawo da ihbitu minha jami'an saboda abin da za a yi adafinsa a kai ba irin wanda aka yi adafi a na baya ba. Kuma Allah ya ce dai ku sauka Gaba ɗaya daga cikin aljanna. Fa in ma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudayya. A ciki akwai idgami na nuni, ai fa inna ma ne ma din, ko kuma fa in yatikum, in ma din za a dace. Fa in yatikum minni hudan, idan littafi ya zo bayan kun sauka ƙasa, ko manzo na ya zo, faman tabi'a hudayya, wanda ya bi shiriyar wannan manzon, ya imani da manzon, ya imani da littafin, ya bi ni, Allah ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda suka yi wannan to babu, wato Allah ya ba annabi manhaji kenan, annabi Adam. To a sauka ƙasa, in ka sauka ƙasa kamar Allah ce za ku hayayyafa, sako kuma zai zo daga wurina in faɗi yadda za a ringa yi. Wanda ya bi wannan yadda za a ringa yin, to ya san fa ba tsoro ba ainihin razani ko baƙin ciki. Abin da ake kira tsoro shine fargabar wani abu da zai zo maka kuma ba yanda za ka yi da shi, shi ake kira tsoro. Duk wani abin da na sharri ne ba mai kyau ba da kake fargaba kuma ba yanda za ka yi ka ce ba zai zo ba, ba ka da yanda za ka ije shi, to shi ake kira tsoro wannan. Amma in ya saba wannan ba tsoro sunansa ba. Shi ko baƙin ciki wani abu da ya kubuce zai kubuce maka wanda ba yanda za ka yi kuma ka hana shi ya kubuce din, shi ake kira damuwa ko baƙin ciki. To sai Allah ya ce duk wanda ya bi ni bai da waɗannan guda biyu. Shi dai tsoro, wa ake jin tsoro? Wa me kake jin tsoron to? Mene ka a azabta ka, ka a doke ka a lahira, ka a ƙona ka, to ni ne ubangijin azaba, kuma ka bi ni na ce to huta ba za ka yi ba, kai shikenan tsoro sai kuma suka ji tsoron me? Kaga ya wuce. To sai me saura? Alhuzunu, damuwa. Mutum in ya zo mutuwa ya tuna matarsa, ya tuna kuɗinsa a banki, ya tuna ma'amaloli kala-kala da jin daɗi. Allah ce to a kakka damu da wannan ma, in mata ce muna da mata a can da za a haɗa maka su kafin waccan ɗin ta zo, in ta bi Allah ita ma ta shige cikinsu. Idan dukiya ce, me za ka yi da dukiyar? A nan me kake da ita? Duk abin da kake so ka siya ko ka kwanta ko ka yi me, duk akwai shi a can kawai. To me zai ɓata mare kuma? Me za ka bari a nan ɗin wanda kake jiran ka zai ɓaci? To wanda ya bi Allah bai da tsoro, bai da razani, bai da baƙin ciki. Allah ya sa mu a cikin su. To
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce wallazina kafaru, dama haka tafiyar Qur'ani take kamar yadda muke faɗa. An faɗi bayan mun ji ma'abota imani aka yi magana, wanda suka bi imani Allah ya ce ba su da tsoro, ba su da razani, ba su da bakin ciki. To su kuma wanda ba su imanin ba fa, Allah ce wanda suka kafirta suka ƙaryata ayoyinmu, ayoyin Allah guda biyu ne, akwai ayatul lahil matluwa, akwai ayatul lah ta mu'jiza wadda take ita lil itibari ce. To wanda duk ya ƙaryata ɗaya zaka samu ɗayan ma ya ƙaryata ta. In ya ƙaryata ɗayan ma to ɗayan ma ya ƙaryata ta. Akwai aya Allah a karantawa irin wannan da muke karanta, ayoyi ne na Allah. Akwai aya Allah a gani a izina da akwai Allah. To duk wanda ya ƙaryata kowace daga cikin waɗannan guda biyun, in ka ƙaryata aya ta Allah da ka gani ka ƙi izina akwai Allah, to ai idan an karanta maka aya ita ma ba za ka yarda da ita ba wannan. In kuma ka ƙi yarda da wannan, haka ba za ka ga waccan ka yarda ba. Ala ayi halin dai so ake mutum ya haɗa guda biyu ya imani da su. Duk abin da ka gani na Allah ka girmama Allah, aya ce ta Allah. In aka karanta ma aya alqur'ani ka imani ka ba da kai da kafa, to wannan in kai haka ka gazgata ayoyin Allah duk guda biyu. Allah ce wallazina kazzabu bi ayatina, wanda ya karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nari, waɗannan masu karyata ayoyinmu su ne ashabun nari. Kalmar suhubatu wato abotaka kenan, su ne abokan wuta. Aka Allah ya zaɓi kalmar suhubatu ya sa wadda take dangantaka ta kulla dangantaka tsakanin ɗan wuta da ita wutar. Ita ko shi ko aboki baya barin aboki fa, in dai aboki ne na gaske, duk inda ya shiga suna tare. To sai Allah ya ce wuta abokiyarsu ce, tana shauƙin su. Ai aboki na shauƙin aboki ko? To wuta na shauƙin su, ko su ba sa shauƙin ta kuwa. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, kuma su in sun shiga madawwama ne, ababan dawamawa ne a ciki, ba za su kare a cikin ta ba. Wuta ba za ta cinye su su ƙone su huta ba, a'a za su ƙone din amma za su dawo, za su ƙone su dawo, su ƙone su dawo. Allah kiyaye mu. To yanda kaga kuma haka ita ma Allah yake cewa ashabul janna, ulaika ashabul janna, masu imani su kuma abokai ne na aljanna, tana shauƙin su ita da duk abin da yake cikin ta, duk abin da ke cikin aljanna Suna nan suna begenka, ina kake, ya aka kai jinkiri baka taho ba? Baka ji ba an ce idan mutum ya haɗu da mata mara kirki, tana ta gallazawa mijin, tana ta gallazawa mijin, hurul in sai Allah ya sanar da ita in mumini ne mijin wanda zai shiga aljanna cikin matan da Allah ya zaɓan masa, sai ta zagayo ta kwafe ta ce ya kusa tahowa, ya ƙyale ke taho wuri na yake ta wannan abin nan. To kaji, sai dai ita ma mumina ce kuma Allah ya taimake shi su tashi a tunda kuma ba ta tashi da wannan halin ba. Dan wani malami an ce wani mutum an ce waɗanda suka yi imani za su tafi su da matayensa aljanna. Sai ya samu wani ya ce, to ni dai kashi aljanna ina so, amma wallahi yanzu har aljanna sai wancan ta bi ni, saboda baya jin daɗin ta. Sai yake ganin in ya je can ma za ta hana shi zaman aljanna mai daɗi. Eh, to kaji, a to ai kaga ko ta je ba haka za ta je ba. To.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.